Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke maku barka da shan ruwa tare da fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila za ta katse wutar lantarkin Gaza. Hukumar tsaron farin kaya ta Amurka ta harbe wani mutum riƙe da bindiga a kusa da fadar White House. A filinmu na lafiya zinariya za ku ji matsalolin da mata masu juna biyu ke fuskanta a wasu jihohin arewacin Najeriya.
A cikin kaso 100 ana samun mata kusan kaso 35 wanda suke rasa rayukan sauran haihuwa, imma wanda suke rasawa tun daga matakin gida kafin a zo asibiti da kuma wanda suke rasa bayan an zo asibiti.
To muna kuma tafe da karatun ɗaya daga cikin labaran hikayata, amma kafin nan zan fara da karantu mako labaran duniya. Isra'ila ta sanar da katse wutar lantarki a Gaza a wani mataki da ake ganin ta ɗauka domin tursasa Hamas ta saki dukkan sauran waɗanda take garkuwa da su mutum 59. Ministan makamashin ƙasar ya ce ya umarci kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasar da ya dakatar da wutar lantarki zuwa zirin. Ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar za ta yi amfani da duk wata hanya da za ta iya yi domin dawo da waɗanda ke hannun Hamas ɗin gida.
The government says it has not ruled out cutting off water supplies too.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin ta ce tana nazarin katse hanyoyin ruwa zuwa zirin bayan ta hana shigar da dukkan kayan agaji a makon da ya gabata. Rahotanni daga ƙasar na cewa tattaunawa tsakanin Hamas da Amurka ta mayar da hankali ne kan sakin wani Ba'amurke ɗan asalin Isra'ila, Edan Alexander. Matashin mai shekara 21 ya yi aiki a rundunar sojin Isra'ila, kuma an yi amanar cewa shi kaɗai ne ɗan Amurka da ke raye a hannun Hamas a Gaza. Hamas ta ce za ta saki Ba'amurken ne a wani ɓangare na kawo ƙarshen yaƙi a Gaza, sai dai Isra'ila ta nuna turjiya kan hakan.
I think that a conversation and a dialogue is very important.
Ɗaya daga cikin wakilan Amurka ke yake cewa a tunanina tattaunawar tana da mahimmanci sosai, sai dai ba za ni iya cewa an yi nasara ko kuma ba a yi ba a yanzu. Babban attajirin na Elon Musk ya ce ba zai taɓa hana Ukraine damar amfani da hanyar sadarwar intanet na Starlink ba, duk yadda ya kai ga ƙin amincewa da dukkan wasu tsare-tsaren Ukraine ɗin. Elon Musk, wanda mai ba shugaba Trump shawara ne, ya ce ba zai yi amfani da hanyar sadarwar ba wajen cimma wata manufa. Tun da farko dai ya yi kirarin cewa dakarun Ukraine da ke fagen daga za su samu gagarumar koma baya idan har ya katse hanyar sadarwar ta Starlink. To labaran na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar tsaron farin kaya ta Amurka ta ce ɗaya daga cikin jami'anta ya harbe wani mutum riƙe da makami a kusa da fadar White House a jiya Asabar da maraice. Hukumar tsaron farin kayan, wadda ke da alhakin tsaron shugaban Amurka, ta ce mutumin ya je babban birnin Amurka daga jihar Indiana a mota. 'Yan sandan Indiana ne suka sanar da su game da bulaguran mutumin. Kakakin hukumar ya ce tuni aka garzaya da mutumin zuwa asibiti kuma ba a san halin da yake ciki ba. Ya kuma kara da cewa babu jami'in hukumar ko guda ɗaya da ya jikkata a lokacin faruwar lamarin. Shugaban sashen tsaro na ƙungiyar tarayyar Turai ya bayyana shirin ƙungiyar na kashe euro biliyan 800 kan tsaron ƙasashen ƙungiyar nan da shekara 4 masu zuwa. Yayin da yake zantawa da BBC ya ce kudirin wani mataki ne na aikewa da saƙon gargaɗi kan Rasha da ta jingine kudirinta na mamaye ilahirin Ukraine. A mako mai karewa ne dai Faransa da Birtaniya suka fara baiwa ma'aikatar tsaron Ukraine tallafin kuɗi wanda suka samu ta hanyar kuɗin ruwa daga kadarorin Rasha da ƙasashen suka ƙwace na biliyoyin daloli. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, labaran duniyar ma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na lafiya zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Mai gabatarwa Habiba Adamu. Shirin na wannan makon zai duba irin abubuwan da ke janyo mace-macen mata masu juna biyu. Hukumar lafiya ta duniya ta ce, ƙoshin lafiyar mace mai ciki shine kasancewar ta lafiya a lokacin goyon ciki da.
Da wurin haihuwa da kuma bayan haihuwa. Sai dai alƙalmar da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet a watan Afrilun shekarar 2024 sun nuna cewa yawan mace-macen mata masu ciki ya kai 287,000 a faɗin duniya a shekarar 2020. Amma a tsawon shekaru 20, wato tsakanin shekarar 2000 zuwa shekarar 2020, an samu raguwar mace-macen mata masu juna biyu da kashi 34 a faɗin duniya, inda gabashin nahiyar Turai da kudancin Asiya suka samu gagarumin rage matsalar. Gabashin Turan dai ya rage matsalar da kashi 70 cikin 100, yayin da kudancin Asiya kuma ya rage da kashi 67 cikin 100. A shekarar 2020 kaɗai, ƙasashen kudu da hamadar Saharar Afirka nan ne inda aka samu kashi 70 cikin 100 na mutuwar mata masu juna biyu, wato rasa rayukan mata 202,000. Yayin da a ƙasashen da ke yankin kudancin Asiya aka samu mace-macen masu ciki kashi 16 cikin 100, wato 47,000 a wannan shekarar. A wata makala da hukumar lafiyar rashin Afirka ta wallafa a watan Maris ɗin shekarar 2023 ta bayyana cewa a shekarar 2020 an samu mutuwar mata masu juna biyu 531 a cikin kowace haihuwa 100,000 a nahiyar. Wato a Afirka ne aka samu kashi 69 cikin 100 na mace-macen mata masu juna biyu da aka samu a faɗin duniya a wannan shekarar. Hukumar ta ce wasu daga cikin manyan matsalolin da ke janyo mace-macen na mata masu juna biyu sun hada da zubar da jini, kamuwa da ƙwayoyin cuta, da cutar hawan jini na masu ciki, da matsalolin da ake samu a wurin haihuwa da kuma zubar da ciki. Ƙasar da ta fi kowace fuskantar yawaitar mace-macen mata masu ciki a Afirka ita ce Sudan ta Kudu, inda ake samun mutuwar mata 1,223 cikin kowace haihuwa 100,000. Sai ƙasar Chadi da ke binta da mutuwar masu juna biyu 1,063, sai ta ukunsu Najeriya, wadda ita kuma mutuwar matan masu juna biyu ta kai 1,047 a cikin kowace haihuwa 100,000. Wasu ƙasashen da alƙalmar hukumar suka nuna cewa sun yi rawar gani wajen rage matsalar Afirka sun hada da Saliyo, inda mace-macen matan ya ragu da kashi 60 cikin 100, wato aka samu mutuwar mata masu juna biyu 443 cikin kowace haihuwa 100,000 idan aka kwatanta da shekarar 2017 lokacin da ƙasar ta samu mace-macen mata masu juna biyu 1,120 kan kowace haihuwa 100,000 masu rai da aka samu. Wasu ƙasashen Afirka da suka samu raguwar mace-macen matan sun hada da Tanzania da Eswatini da Mauritania da Ethiopia da kuma Eritrea. Najeriya na daga cikin ƙasashen da aka samu karuwar mace-macen mata masu ciki a shekaru uku daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2020 din, da alƙalman suka tashi daga 917 zuwa 1047 a cikin kowace haihuwa 100,000. A waɗannan shekaru uku, ƙasashen Gini Bissau da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Benin da Zambia da Comoros da Kenya da Mauritius da Namibia da Sao Tome and Principe da Lesotho da Madagascar da Malawi da kuma Rwanda sun samu karuwar mace-macen mata masu juna biyun ne. To a Najeriya, jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da ke sahun gaba wajen mace-macen mata masu juna biyu. Kuma a wata ziyara da Lafiya Zinariya ta kai jihar, na zanta da wata mai ciki wadda ta fara bayyana mini sunanta kamar haka.
Sunana Aisha Sani, ina da ciki wata 7.
Wannan ne cikinki na fari ko kuwa?
A'a, wannan na huɗu ne.
To kamar mun waɗannan matsaloli kike fuskanta yanzu?
Ba dai abin da ke damuna gaskiya. Lahiya lau nake gaskiya.
Kina haihuwa ne a gida ko ana zuwa asibiti?
Haihuwa ta dai uku, amma gaskiya gida nake yin ta lahiya lau. Ba matsalar komi.
To kikan yi haihu ne a gida a tare da ungozoma ko kawai in naƙuda ta zo haka ake yin ta?
In dai ta kama ka tun da wuri, za ka yi ta tun da wuri ka gama kamun a kai ga tahiya asibitin ma ka yi, sai dai a nemo mutane. Ka yi ka gama. Na yi ta farko tare akwai mutane wurina. Ta biyu ma da ni akwai mutane wurina. To ta ukun ce na yi ni kaɗai na yi ta, sai dai aka nemo mutane kuma lahiya lau na yi ta.
Idan kika zo haihuwa ana nemo ungozoma ne ko kuwa a'a kawai mutane da ke wurin ne ke taimaka miki?
Mutanen dai da ke wurin dai su ne ke taimakawa he in ka haihu sannan a nemo ungozoma.
Yanzu wannan cikin ma akwai fatan zuwa asibitin ko a gida ake tunanin za a haihu?
Wannan ana dai sa ran dai in Allah ya kawo ta lahiya a yi ta gida.
Me yasa ba ki son zuwa asibiti?
To, Saboda tahiya asibitin in ba dai an ce maka ka shirya a dai a kai ka asibitin ba, in ba dai kamar an ga ko matsala ta matsa maka ba sosai a ce maka a tashi a tai asibiti. Amma dai ba a saurin tahiya asibiti dai sai an ga abin da Allah ya yi.
Kuna da nisa da asibiti ne daga nan ƙauyen 'yan ɗakin?
Asibiti ba ta da nisa dai sosai, tana can ƙarshen yamma ita kuma.
Kamar a nan ƙauyen 'yan ɗakin, daman yawanci mata sukan je asibiti ne a haihu ko a'a akan haihu ne a gida?
Yawanci wasu suna zuwa asibiti suna haihuwa, wasu kuma suna tsayawa gida suna haihuwa. To wasu kuma da sun ji alamunta dai sai su tafi asibiti. Wani kuma ko ya ji alamunta in ba ji matsalar ta mai yawa ba sannan ya tafi asibiti.
Kamar kin taɓa gamawa da wata wacce ta haihu kuma aka samu matsala a gida?
Kana jin ana ba da labarin wasu na haihuwa, mace ta haihu sai ta haihu lahiya, ko a ce uwa bata biya ba sannan a tai asibiti, ko kuma jini ya gabce mata a ce a tai asibiti sannan.
Ki baki fargaban irin wannan da kike haihuwa a gida, kuma gashi yanzu kina da tsohon ciki kuma kina tunanin sake haihuwa a gida?
To muna dai sa ran to in ta kama din wannan ka gwada tahiya asibitin ka gani, saboda baka san abin da Allah za yi ba nan gaba. Amma dai yanayin dai rayuwa dai kana dai zanne baka dai da sana'a dai haka dai mai kwari kwari he dai surfafa da taɓarya, tunda ko yanzu irin tsayuwar da nike yi in gidan shine nike yi.
Har cikin ya tsufa ana sarfe?
Eh, in ma ka zanna haka nan ya kai ta zama kai ta runguma hannuwa haka nan. To in ka ɗan yi ka samu.
To Allah ya raba lafiya.
To amin.
Ambasada Khadija Suleiman Saulawa ita ce shugabar wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Kundija a jihar ta Katsina. Ƙungiyar ta ce ta kwashe shekara 9 tana rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara da na mutane masu buƙata ta musamman a jihar. Khadija ta bayyana mini cewa
Za ki ga ana samun matan da ba su yadda su je asibiti ba lokacin da suka samu ciki, ba su yadda da asibiti ba ko magungunan asibiti. An fi yadda da jike-jikenmu na gargajiya a gida tun daga matakin cikin ma yana ɗan ƙarami har ya zuwa sadda za a haife shi. Musamman ma aka ce shi cikin ya girma an zo haihuwa, za ki ga cewa an ɗauko unguwar zomannin gargajiya wanda in mutum yana buƙata a ƙara shi lokacin da zai haihu, za ki ga cewa an samu reza ko wani abu daga gida, unguwar zoma ta ƙara shi ba tare da ta san in ta ƙara shi ta ya za ta ɗinke shi ba. Za a ce ai in an ƙara shi za a yi amfani da magungunan gargajiya ne wajen ganin cewa ya warke. Wani lokaci za ki ga an samu doguwar naƙuda. Idan ana zaune a gida, unguwar zoma ba ta san ya za ta yi da kai ba, amma idan aka zo asibiti za ki ga cewa an taimaki mutum ko yaya ne ya samu ya haihu cikin aminci.
To kamar yaya za ki bayyana girman wannan matsala musamman a jihar ta Katsina?
Gaskiya matsalar mace-macen mata a wurin haihuwa tana da yawa. Zan ce a cikin kaso 100 ana samun mata kusan kaso 35 wanda suke rasa rayukansu wurin haihuwa. Imma wanda suke rasawa tun daga matakin gida kafin a zo asibiti da kuma wanda suke rasawa bayan an zo asibiti. Musamman ma irin ƙananan yaran da za ki ga an musu aure a ƙauyuka, irin 'yan shekaru 13, 14, tunda har yanzu ba a daina musu wannan auren ba. Za ki ga sun zo wurin haihuwa, in ba a yi gaggawa kai su asibiti ba, za ki ga sun rasa rayuwarsu. Sannan kuma akwai wanda su ma za ki ga an kai su asibitin, amma saboda sakaci wani lokaci irin na ma'aikatan asibitin, za ki ga cewa an zo yarinya kafin ta kai ga haihuwar ta zo ta mutu, ba a ɗauka wani mataki na musamman a kanta ba.
Kin magana sakaci daga ɓangaren ma'aikatan asibiti, shin akwai wani abu da ƙungiyar taku take wurin faɗakar da su a ɓangaren ma'aikatan jinya akan hakan?
Tun mu da iyakan namu ƙoƙarin shine idan muka ga ɓanna muna ƙoƙari mu tunkari kamar ita gwamnati, mu wayar da kan al'umma ko kuma mu je ofishin da ya fi kusa na gwamnati mu ce ga abin da muke tunanin muna so a gyara. Sannan su kansu akwai wanda in muna zazzane da su irin ma'aikatan, muna tambayar su irin yaya suke tafiyar da ayyukansu wurin tabbatar da cewa rayuwar mata ta yi tsawo a wurin haihuwa.
So kamar a cikin wannan ayyukan wannan ƙungiya da shekara 9, me ko taɓa gani da faɗa ga miki hankali musamman abin da ya shafi mace-macen mata?
Ni dai abin da ma ya ɗaga min hankali a shekara ta 2018, akwai cikin 'yan gudun hijiranmu da muke zama da su na garuruwa da dama. So akwai macen da muka ɗauka muka tafi da ciki za ta haihu, muka tafi asibitin na hankalin mu tashe da ita. Yadda ya kamata an shi mu asibitin a gaskiya lokacin ba an shi mu ba, wanda kuma har Allah ya nashi ikon ta rasa rayuwarta. Ina tunanin ƙila da an yi gaggawa an sata inda an san ba mai hana mutuwa, amma ƙila da sun gwada mu wani ƙoƙarin su ba za mu Sakacin su ba ne ba. Sannan akwai dubban mata da yawa zaki ga an tafi da su haihuwa, za a ce saboda ba wani abin haihuwa ba za a yi gaggawa an sassu ba. Akwai dubban mata da suka sha haihuwa akan baranda asibiti ko cikin motar da aka kawo su ko a kai su asibitin a aje su, a ki ɗauka su a duba su, a ce sai an je an so wasu kayan haihuwa. Wanda ina tunanin ita kuma haihuwa emergency ce, kuma na san cewa gwamnati tana ware kuɗaɗe ta ce ta ware su ne don sayan kayan haihuwa ga matan da suke zuwa, amma har yau ana samun wa'annan matsaltsalin na ka je haihuwa a ce sai ka je ka so wasu abubuwan da zama a karɓi haihuwa, musamman ma safa hannu.
Kamar wanda irin cikas ko hakan ke kawowa idan aka duba game da musamman matan karkara?
To musamman matan karkara wadda ma aka samu ta taho asibitin, ita kin ga an yi nasarar shawo kanta. Za ki ga wata ma bashi za a ciyo mota a ɗoro ta a taho asibitin. Za ki ga wasu sun taho asibitin ma ana zuwa mazan sun gudu sun bar matan a asibiti. Za ki samu babu komi a tattare da su. To wanda bai da ko naira a hannun shi ya taho yana neman ceton rai zai haihu, to an zo ana neman wani abu wurin shi, kin ga dole za a samu matsala. Su matan karkara suna fuskantar irin wa'annan matsalolin.
Kamar alal misali ta ɓangaren gargajiya ko al'ada, wani ƙalubale ne yake taimakawa wurin hana mata zuwa asibiti?
A nawa fahimtar gaskiya matsalar tana daga wurin mazajen da suke auren su. Saboda za ki ga mazajen da suke auren sun ci ba su yadda da asibiti ba, ai su iyaye da kakanni su ma da suka taso a gida aka haihe su, ba kuma su yadda ma da matansu su je wani namiji ya duba su ba. Ana fuskantar wannan matsala daga wurin mazaje gaskiya.
A wannan shekaru 9 da ƙungiyar ku ta yi, shin waɗanne manya-manyan nasarori za a ce ta samu musamman a ta ɓangaren yaƙi da mace-macen mata a jihar Katsina?
To alhamdulillah, manyan nasarorin shine yanzu maza sun yadda matansu suna zuwa asibiti awo. Sun yadda matansu na zuwa asibiti su haihu. Wani lokaci matan su ma kansu ya waye saboda irin kiraye-kirayen da ake tai musu da kansu. Yanzu mace tana iya nema mata ce in kai ba za ka bar ni in je asibitin ba. Wannan abin yana da muhimmanci. Sannan kuma yanzu ita kanta hukumar lafiya tana kwatanta nata ƙoƙarin ta hanyar masu gari da irin masu unguwanni, ana ta nuna musu muhimmancin zuwa asibiti da kuma lafiyarsu. To alhamdulillah gaskiya ana samun raguwar matsalolin.
To baki ɗaya abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yarda Allah da za mu zo muku da hira da likita kan matsalar mace-macen matan masu juna biyu. Habiba Adamu ke muku fatan a kasance cikin ƙoshin lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Habiba Adamu da shirin Lafiya Zinariya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a ta kabarin ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin Mugun Nama wanda Fatima Isa da ke zaune a birnin Katsina ta rubuta, wanda kuma abokiyar aiki na Badariya Kalarawi ta karanta.
Karfe 2 daidai agogon da ke makale a ɗakin ya buga, wanda ya daidai da buɗe idanuna na barci. Mijina na gani a zaune yana kallon fuskar wayarsa yana murmushi kamar wanda aka yi wa albishir da aikin hajji. Na yi mamakin yadda bai iya jin motsina ba har na tashi zaune. Da yake a kwance yake ya juya mini baya, hakan ya bani damar iya ganin fuskar wayarsa. Gabana ya wata irin bugawa dum. Har sai da na dafe ƙirjina na rufe idona ina salallami. Hotunan wata budurwa ce wacce ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Bata kai ni komai ba Abdul yake kallo. Yayana? Na kira shi da wata raunatacciyar murya domin kuwa a take kumallonmu na mata ya motsa mani. Ya ɗago a razana yana muzurai. Wayar kuma tuni cikin hikima ya goce hoton macen da yake kallo. Sahiba, kin tashi? Ya harhaɗo tambayar da ƙyar kamar mai yin in'ina. Hoton wa kake kallo a daren nan ba kai bacci ba? A maimakon na amsa tambayarsa, ni ma na yi masa tawa tambayar da ke cin raina. Ya wani fatararren murmushi ya so su ƙiya. Sadiya ce fa budurwar Kamala abokina. Ni ma ban santa ba a fuska sai yau ya turo min hotonta shine nake gani. Ya bani amsa wadda haka kurum na ji zuciyata ta manna mata shubuha. Kwanaki 2 a tsakani na fuskanci wayar mijina ita ce za ta zama kishiyata ko kuma ma na ce sansanin yaƙin cikin gidana Silar rugujewar farin ciki na. Ranar Asabar ranar hutun aiki ce, na san kuma Abdul baya fita a irin wannan ranar. Shi yasa na turara gidan da turaren da na san tabbas zai ƙara masa soyayya ta a zuciyarsa. Bayan na ci ado da irin kayan da gurguwar shawarata take gaya mini za su iya kautar da idanunsa daga kan matan banza. Sai dai ina shiga ciki na yi turus. Kaskon turaren wutar da ke hannuna ya nemi ya subuce. Irin murmushin da na gani akan fuskarsa ranar da na kama shi yana kallon hoton budurwa, irin shi dai yake yi a yanzu yana kallon waya, hoton mace yake kallo. Zuciyata ta kawo mini tsegumin daidai lokacin da ya fara kicikicin goce abin da yake kallon kafin na ƙarasa. Ina kuma za ka je yayana, na ga kana ciro kayan sawa? Na yi ƙoƙarin dannar zuciyata na hana ta zargin shi ina kallon kayan sakawar da ya zuba a kan gado. Ya dube ni ya yi min sabon samfurin fatararren murmushinsa na yaudara. Haɗa min ruwan wanka, na sami kiran gaggawa ne. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na haɗa masa ruwan wankan. Ya shige ya bar ni ina mitar ko ya ce mini na yi kyau, bare in saka ran kwalliyata za ta iya hana shi fita. Ina zaune shiru sagale da tagumi kamar wacce aka tsare ta. Hasken wayarsa ya jawo hankali na, na yi sauri na isa gare ta. Kada ki taɓa wayar mijinki. Zuciya ta zuƙo mini karatun da ake yawan biya wa mata. Sai dai mai rabon shan duka baya jin bari, kawai sai na basar na ɗauka na danna. A rufe take da lambobin sirri. Tunda na san su kawai sai na fara shigar da su. Abin da ya bani mamaki yasa kuma na ji na ƙara zargin Abdul shine ganin da na ya canza lambobin sirrin wayar tasa. Me yasa ya canza? Wani abin yake ɓoye mini? Zuciyata ta ƙara zugo ni da cewa alamun rashin gaskiya ne. Ai kuwa sai na duƙufa na fara saka duk wasu tsofaffin lambobin sirri da na san ya taɓa sakawa da kuma waɗanda nake zaton zai iya sakawa. Dama an ce kaza garin tone-tone take tono wuƙar yanka ta. Ni ma tone-tonen nawa ne ya gano mini abin da ya hana ni bacci bayan na yi nasarar gano password ɗinsa. Bebi na, bebi na, ka yi sauri ka zo, na tanadar maka kayan daɗi da more rayuwa. Oke, ga nan zuwa. Ba ni mintuna 20 sun ishe ni na bayyana a gabanki, ki shirya hotel za mu je mu more. Tattaunawarsa da wata mai suna Zainab wacce na ga a cikin sunanta ya rufe wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta da ƙarfi wanda ya daidai da fitowarsa daga wanka. Da sauri ya ƙaraso ya fisge wayarsa yana watsa min wani irin kallo. Binciken wayata kike yi? Iye? A gidanku ba a gaya miki ki kiyaye wayar mijinki ba? Ko ba a gaya miki buɗe wayar mijinki tamkar yankan albasa ba ne? Na numfasa ina jin yadda hawa yake kwaranya har cikin bakina. Na ja numfashi. Sannan na ce masa, don Allah Abdul, ka gaya mini ta hanyar da na gaza maka. Ƙawayena da marubuta sun ce mana mu dinga yi muku komai domin dawo da idanunku cikin gidajenku. Idan ban mance ba, a cikin abubuwan da nake maka, da zan iya taya ka shakar numfashi da na yi maka Abdul. Amma a ce duk da haka sai ka fita waje kana cin amana ta? Ya girgiza kai cike da borin kunya. Babu abin da ba kya yi mini Bintu. Matsalar ki ɗaya ita ce baƙonki na wata. Ta ya za a ce idan baƙo ya zo sai ya yi kwanaki zai tafi? Ni kuma kin san yadda Allah ya halicce ni. Shi yasa ba ni da wani zaɓi da ya wuce na fita waje na nema kaina mafita gaskiya. Ban iya magana ba sakamakon yawun bakina da ya kafe ya kasa kawowa makoshina. Yanzu ashe bakon wata ma abin namiji ya tuhumi mace da shi ne, duk da ya san cewa ita ma ba ita ta dora a kanta ba. Kawai sai na ji bana buƙatar wani dogon zance. Don haka jiki kamar an jefi kaza da gishiri na fita waje zuwa ɗakina ina kuka. Na zaci komai zai ɗan yi sauƙi, musamman da na shiga wani group ɗinmu na mata zalla. Na ga fatawoyi kala-kala akan yadda za a tafiyar da miji a irin wannan yanayin idan baƙo ya zo. Na sake samun sabon salon kula da mijina domin tabbatar da cewa bai yi maraicin zuwan baƙona ba. Sai dai duk da haka a banza, wai an tura agwagwa ruwa, domin kuwa har a lokacin bata sauya zani ba. Kullum hankalin Abdul yana kan wayarsa. Nakan ji shi yana zancen banza idan yana waya da budurwa. Damuwa ta min yawa, ina tsoron kai matsala ta yanar gizo, don haka na wanke kafafuna na tafi gidanmu wurin mahaifiyata. Sai da na tabbatar babu wanda ke iya jin mu na saka mata kuka. Bata katse ni ba, ta zauna ta yi tagumi tana kallo na. A hankali na buɗi baki na taune mata daga tsoka har ƙashi na irin halin da muke ciki da Abdul. Kana na ɗora da cewa, Umma ki taimake ni ki raba aurena da Abdul.
Tsoro nake ji kada zaman mu a haka ya kai ni wuta. Abdul mazinaci ne, ya kai idan zai fita sai zuciyata ta dinga zargin wajen aikata zina zai je. Ban gama magana ta ba, Umma ta saka hannu ta toshe min baki. Ki rufa min asiri kada kishiyoyi su ji su samu abin yi mana gori. Ki cire wannan damuwar, ki zauna a ɗakin mijinki. Idan ma kin fito kina da tabbacin wanda zaki sake aure ba zai miki irin ta Abdul ba? Ki tausaya wa 'ya'yanki, lamarin nan fa ya zama ruwan dare. Kada in sake jin kin gaya wa kowa wannan maganar. Maganganun mahaifiyata sun dake ni. Ashe har girman matsalata ya kai a baiwa Abdul lasisin aikata zina? Hakanan na tashi ina tafi ina wasuwasi, rayuwa ta ci gaba da juya min baya. Duk yadda na hana hancin mijina ya shaƙi wani abu ba ƙamshi ba, ya kusan ya tashi a aikin banza. Duk irin girke-girken da nake masa da salon karya harshe na yayin furta masa magana bai yi tasiri a zuciyarsa ba. Gashi mahaifiyata ma ta tunatar da ni yadda ƙarin aure, tunda dai har ya zama kwanakin hutuna sun. Kin ishe ni Bintu, wai me na rage ki da shi ne? Kin saka baƙin kishi a cikin zuciyarki a kan me? Ki gode wa Allah, wata ma fa neman mijin da zai iya rayuwa irin tawa ba tare da yayi mata kishiya take yi ba. Ya furta tare da miƙewa yana watsa mini mugun kallo. Ban sake jin ɗuriyarsa ba sai a asibiti a kwance. Tsohuwar budurwarsa ce ta yanke masa mazantakarsa bayan ganuwa da ta ya samu watanta yana cin amanarta. A raina na raya cewa dama wanda ya raina damu wata rana farau-farau ma sai ya gagare shi. Yanzu ba ma a ranakun bakon wata ba, a rayuwarsa ma baki ɗaya ya yi rashin jin daɗin nasa.
To labarin mugun nama kenan kuka saurara wanda Fatima Isa da ke zaune a birnin Katsina ta rubuta kuma abokiyar aiki na Badariya Kalarawi ta karanta. Wannan dai shine labari na ƙarshe a jerin labarai 15 da suka cancanci yabo da muka saba kawo maku a duk shekara.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To haka yake, idan kuka je shafin namu na bbc.com da labaran da muka wallafa muku akwai bayani kan falar goma ta biyu ta azumin Ramadan, akwai kuma an zargi dakarun Siriya da kashe ruwan farar hula. Sannan shin da gaske tsufa na farawa ne bayan shekara 35? Za kuma ku samu bidiyo na girken Ramadan na yadda ake sarrafa taliyar dan wake, wato dan waken fasta. Sannan babban labarin da ke shafin namu na cewa 'yan bindiga sun kashe shugaban Miyetti Allah na jihar Kwara. To duk dai a shafin namu na bbchausa.com za ku samu ɓangaren da za ku shiga domin kallon bidiyo. Akwai ƙasashe nawa ne mata ba su taɓa mulka ba a duniya? Domin samun amsa sai ku je ku kalli wannan bidiyo. Sannan a cikin girke-girken dai da muke kawo muku a watan na Ramadan akwai yadda ake haɗa kunun rogo da dankali da kindirmo. Sai kuma akwai bidiyo na kusan malaman ku tare da Sheikh Abdullahi, mataimakin shugaban karamar hukumar Zaria. Sannan akwai kuma girke-girken dai, akwai yadda ake dafa abincin 'yan Maroko mai suna tagine. Sannan duk dai za ku je ku ga yadda ake haɗa dandirin naman rago da kuma shinkafa. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda za ku iya sake saurare a shafin namu na bbchausa.com da kuma karanta dukkan labaran da muka wallafa muku. Da haka nake muku kuma sallama, nake fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya, sai an jima.